Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Albishir a gare ku mazauna Saudiyya, nesa ta zo kusa.
A yanzu haka Hajiya Mira tana garin Madina kuma ta zo muku da ingantattun magunguna.
Don haka masu buƙatar kayayyakinta kamar maganin gyaran breast na gari ko na ƙwaya, wato na haɗiya, namu na gargajiya sadidan, maganin ƙarin hips, maganin rage tumbi, maganin rage ƙiba, maganin sanyi sadidan na mata da na maza. Sannan akwai mu da sabulai da mayuka na gyaran jiki wanda ba sa bilicin, da kuma mallakoki kamar su shu'umar humra, mai kwaɗo da allura, mai kunama, har ma da wannan mallakar mai zafi wato mai sarinji, da dai sauran mallakokin da ta saba tallata muku masu inganci. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓar ta a lambar waya kamar haka: 07063614240.
Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Tsartsan So. Wajen ƙarfe 8:10, "Ya Arkan, kai ne a wannan lokacin haka? Ina fata dai lafiya," Samira ta faɗa lokacin da ta ƙarasa daidai bakin ƙofar da za ta sada ta da apartment nasu, ta hango Arkan ɗin tsaye kamar yana jiran wani ko wata. "Ah Mira, daga ina haka? Ƙaraso mana, dama wurinki na zo, akwai magana da nake so mu yi da ke yanzu idan babu damuwa." Yayi magana fuskarsa ɗauke da ƙayataccen murmushi na musamman da ya bawa Samira mamaki, domin ita a iya saninta da kuma yadda Samra da ma ƙannansa suke faɗa, sam ya Arkan ba shi da fara'a, ga yawan muguntarsa da suke faɗa, sai dai ita duk bata san da hakan ba domin ba yi mata yake ba, ko da yake ma a ina zai ganta. "Eh wallahi, daga ɓangaren Fulanin sarki nake, shine fa na hango ka." "Tom, shikenan, babu damuwa, ga wuri can sai mu zauna daga can aiko." Ta bashi amsa tana kallon sa kamar yadda shi ma yake kallonta, da alama maganar da zai mata ta musamman ne. Karasawa suka yi wurin da wasu ƙayatattun kujeru na zama suke da aka zagaye su daga can gefe na gurin tsakiyar su kuma madaidaicin tebul ne na ɗaura abubuwa like cups ko wata da sauransu. Akalla sun shafe kusan mintuna 7 da zama, shi bai ce da ita komai ba, haka ita ma bata yi magana ba, sai ma wasa da zarazaran yatsun hannunta da take yi. Gyaran muryar da ta ji yayi ne yasa ta ɗan ɗago a natse ta kalle shi yana faɗin, "Mira, ki bani aron hankalinki dan Allah, akwai magana mai muhimmanci da nake so za mu yi yanzu. Zan iya samun aron lokacinki mai tsada da nutsuwarki da yafi komai burge ni?" Da sauri ta ce, "Eh mana ya Arkan, ka faɗa ko ma menene, ina sauraron ka." Ta faɗa hakan tana sauke ajiyar zuciya, kasa kallonsa ta domin hakan kawai ta ji gabanta na faɗuwa tun bai faɗa abin da yake so ya faɗa ba, yayin da shi kuwa ya yi shiru da alama yana nazari ne a kanta in dai zai fara. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali, cikin kamilalliyar muryarsa ya fara magana natsatsiya kamar haka: "Mira, ban sanya zaki ɗauki maganar da zan faɗa miki ba yanzu, amma dan Allah ina so ki yi min kyakkyawar fahimta akan maganar da zan faɗa miki a yanzu, kin ji?" Shiru yayi, bai kuma bari ta ce komai ba, ya ci gaba: "Mira, ina son ki ba yanzu ba, ba kuma shekara ɗaya ba. Abin da na sani shine kina burge ni sosai, kuma kina daga cikin irin matan da nake da muradi a rayuwata. Tun kina ƙaramar yarinya nake fama da ɗawainiyar soyayyarki. Ba zan takura ki akan sai kin so ni ba, amma zan baki iya duk adadin lokacin da kike buƙata domin ki yi tunani akan lamarin." Duk da cewa cikin nutsuwa irin tasa da kuma kamilalliyar muryarsa yake mata maganar, amma hakan bai hana Samira haɗa uban gumi ba. Tana sauraron sa yayin da zuciyarta take tattaro mata wane ne Arkan da kuma irin alakar da ke tsakanin su. Anya kuwa? Bayan ɗaukewar mintuna, tuƙi yake yi sannan a hankali, zuciyarsa fal tunani akan shin Samira ɗinsa za ta amince da shi ta karɓi soyayyarsa ko kuwa. Tunda ya faɗa ma Samira sirrin da ke zuciyarsa kuma ta daɗe tana nukurkusarsa bai bayyana mata ba sai yau, gashi yau ɗin ma bai da tabbaci akan za ta amince da shi as a future husband da za su rayu tare har mutuwa. Bai san iya adadin lokacin da ya ɗauka yana tunane-tunane ba har lokacin da ya isa katafaren gidan Alhaji Nawaz mahaifinsa sananne ne. Bayan ya shiga, ya ƙarasa parking space, ya faka motar a wurin da ya dace, sannan ya fito cikin nutsuwa yake tafiyar yana kiran Allah a zuciya.
Kamar ko da yaushe. Tsararren part na mahaifiyarsa ya nufa kai tsaye, domin tsawon yau ba su gaisa da ita ba. Bata nan a falo sai kanwarsa da yake shi Altaf kusan gaba ɗaya rayuwarsa a can masarauta yake gudanarwa wurin Fulani Bilkisu tun yana yaro bayan an kai shi yayi. Kai tsaye off ya nufa yana taka staircase ɗin twins, fuskarsa ɗauke da murmushi, domin so yake ya faɗa wa mahaifiyar tasa babban albishir a yau na cewa yana dab da kawo mata future wife tasa da ya daɗe tana masa naci akan yayi aure, duk da cewa Samira bata bashi amsa ba, sai dai baya jin cewa Samira za ta ƙi shi. Wannan ne babban ƙwarin gwiwa Arkan. Wadatacciyar sallama ɗauke a bakinsa ya shiga bedroom ɗin bayan ya ƙwanƙwasa ta bashi izinin shiga daga ciki. Zaune ya hango ta daga gefe saman royal bed nata tana folding hijab, da alama sallah ta idar. "Umma, barka da dare, fatan na same ku lafiya," ya faɗa bayan ya ƙarasa ya manna mata sumba a goshi, sannan ya zauna daga ƙasa saman sallaya da ta yi sallah a kanta bata riga ta naɗe ba. "Alhamdulillah ustad, ka baro su lafiya? Ya Samira da jiki?" "Duk suna lafiya umma, sun ce ma a gaishe ki. Ita ma Samira ɗin tana lafiya, alhamdulillah." "Madalla." Shiru ne ya biyo baya kafin daga bisani ta katse shirin ta hanyar faɗin, "Ustad, na yi maka laifi fa, ban sanar da kai ba." Dariya yayi a nitse kamar yadda yake komai nasa a nitse, shi yasa umman tasu ma take kiransa da ustad tun yana ƙaramin sa. Daga haka kuma kowa ya kama. "Laifi kuma umma? Ta wani kalan laifi kenan?" Hajiya Umma ta murmusa tana bashi amsa da faɗin, "Aure zan maka, babban abin da ka ƙi jini kenan kuma ba kwa haɗa hanya, shi yasa na ce na yi maka laifi." "Aure kuma umma ta? Seriously?" ya faɗa a ɗan dabirce, ba wai kuma dan maganar nata ya rikita shi ba ko saka masa faɗuwar gaba ba, cause this is not the first time da Umma za ta ce za ta masa aure kuma wasa take yi, ita da kanta take faɗan haka daga baya, so shi yasa ma bai ɗauka wannan maganar nata serious ba. "Ya ustad, da gaske nake, insha Allah nan da sati 2 masu zuwa za a ɗaura aurenka da Akila, domin mun gama magana da kowa, an tsayar da lokaci, dama kai ne baka sani ba. Gashi yanzu na sanar da kai, ina fata babu wata matsala ko?" "Matsala babba ma kuwa ummata, menene dalilin ki na yi min haka ba tare da sani na ba? Why umma, why?" Abin da yake iya furtawa kenan a ƙasan zuciyarsa, yayin da a fili kuwa cewa yayi, "Duk abin da kika yi na san bakin yi ba ne domin ki cutar da ni, sai ma domin tsananin ƙaunar da kike yi min. Ba komai umma, Allah ya kai mu lokacin ya ba mu kuma zaman lafiya," ya faɗa yana miƙewa tsaye, domin a wannan lokacin shi kanshi bai san inda ya kamata ya aje ƙwaƙwalwarsa ba da take barazanar tarwatsewa. Zuciyarsa kuwa kamar za ta buga tsabar tashin hankali da maganganun umman tasa ta saka shi, tun da yake bai taɓa yi mata musu ba akan komai, baya ji zai taɓa yi mata musu akan wani abun. Ita ɗin mahaifiyarsa ce, komai ta yi daidai ne a kansa. Samajiya Umma bata lura da irin halin da ɗan nata ya shiga ba saboda farin ciki na amincewa da ya yi, duk da cewa sanin kanta ne ba zai musu da ita ba. "Yauwa, baka ji ba na ce gobe ka shirya zaka je ku gana da ita yarinyar." Har ya kai bakin ƙofa ya tsinkayi muryarta tana faɗin hakan. "A'a umma, ba ma sai mun gana ba, na yarda da ke, ba za ki taɓa haɗa ni da abin da zai cutar da ni ba. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya kawai." Cike da alfahari Hajiya Umma take kallon yaron nata, sannan ta amsa da amin. "Ya hayyu ya qayyum. Ustad, Allah ya maka albarka ya kuma baka yara da za su yi maka biyayya fiye da yadda kake yi min." Da amin kawai ya amsa yana ficewa daga bedroom din, domin ji yake kamar ya yi hauka. Shi kansa bai san lokacin da ya ƙarasa part ɗinsa ba. Kai tsaye bathroom ya shiga ya sakar ma kansa shower mai sanyi a hakan da yake, domin a halin yanzu bai san ma ta inda zai fara ba, domin Umma ta rushe mishi gaba ɗaya tsarinsa. Dole ne ma ya kira Tofan domin ya bashi shawara akan wannan lamarin. Samira kuwa shashshekar kuka da ta ji ne yasa ta yi saurin nufar hanyar bedroom ɗin da ta jiyo shashshekar yana fitowa ta can. Tun bayan rabuwarsu da Arkan, rasa abin da ya kamata ta yi a wancan lokacin ta yi, shi yasa kai tsaye ta yo part da Madan Aspiya ta sauka, domin tana da tabbacin Hamra da Amra suna can. To bayan isowarta ne babu kowa falon, hakan ya saka ta tsaya tana jiran wanda zai fito, shine fa ta jiyo shashshekar kuka. "Subhanallah, Mom Aspiya, menene yake faruwa ne?" Ta faɗa cikin tashin hankali. Hango Madan Aspiya ɗin ta yi ta kife kai tana rizga kuka. A firgice ta ɗago kyakkyawan idanunta tana kallon Samira da ta ƙaraso cikin tashin hankali tana tambayar abin da ya saka ta kuka. "Adila, menene ya kawo ki nan? Dama ban rufe ƙofar ba." Da sauri Samira jin abin da Madan Aspiya ɗin ta faɗa ta amsa mata da cewa, "Ni ce Mom Aspiya, na zo wurin Sista Hamra ne, shine na tarar bata nan. Shishshekar kuka da na ji ne yasa na zo nan bedroom ɗin, kuma abin mamaki na ga ke ce mai kukan. Dan Allah Mom Aspiya, ki faɗa min menene yake faruwa da har kike kuka a wannan lokacin da girman ki? Hankali tashi yake wallahi." Samira ta ƙarashe magana cike da damuwa tana kallon Madan Aspiya ɗin Da hawaye ya kasa daina kwarara daga kyawawan idanunta. Ha ha ha, Samira, menene ma bai faru da ni ba cikin kaskantacciyar rayuwa mai cike da zallar zalunci? Ba za ki gane komai ba ko da na yi miki bayani. A amam Aspiya, kar ki ce hakan, ki yarda da ni, ki faɗa min damuwarki, insha Allah ba za ki da dama ba, kuma bi iznillah zan taya ki da addu'a, ko da ba zan iya taimaka miki da komai ba, zai yi silar gusar da damuwarki. Samira ta yi saurin tarar Madar Aspiya da faɗin hakan, domin da jin yadda ta dariya mai cike da ma'anoni kala-kala, takaici, damuwa, baƙin ciki, tsaka mai wuya, ta san labarin ba ƙarami ba ne. Shiru Madan Aspiya ta yi tana kallon Samira. Ta san Samira kyakkyawar yarinya ce mai kyan hali da hankali, shi yasa take burge ta. Tunani take yi akan ta faɗa mata damuwar tata ko kuwa, yayin da gefe guda na zuciyarta ya fara tariyo mata gaba ɗaya rayuwarta na baya mai cike da baƙin ciki, son zuciya, zalunci da na sani. Idan muka yi wayoyi baya, a Jos kuwa cikin ƙasar Najeriya akwai wani adalin sarki sunansa Muhammad Ra'is. Yana da mata uku. Ta farko sunanta Bilkisu, yaranta uku, sai ta biyu Safiya, yaranta biyu, sannan ta ukun sunanta Asiya, yaranta ɗaya, sunan shi Gazi Ra'is. Tun tasowar Gazi ya kasance yaro ne azzalimi cikin yara 'yan uwansa, ba shi da burin komai sama da ganin hawaye ana kuka koma akan menene. Kuma da wannan mummunar ɗabi'a ya taso, yana da wasu mugayen halaye murɗaɗɗu da babu mai iya ja da shi, ga mugunta a cikinsa, sai dai ba a iya masa komai domin uwarsa Fulani Asiya ta ɗauki son duniya ta ɗora akan wannan yaro nata. Haka ma mai martaba Sarki Muhammad Ra'is san ba sa ganin laifin Gazi akan komai da yake aikatawa, domin a ganin su ƙuruciya ce, wata rana zai daina. Sai dai abin nasa tun ana tunanin ƙuruciyar ce zai bari wata rana har ya fara girma, munanan halayen nasa suna daɗa girmama. Gaba ɗaya ya addabi mutanen gari da baƙaƙen halayensa, domin ba ƙaramin abu ne ba ne a wurinsa ya kama yarinya ƙarama ya keta alfarmarta, kuma a zaune daren babu mai iya masa koda kallon banza saboda ana tsoronsa da halinsa. Tabbas Sarki Muhammad Ra'is ya san yaronsa Gazi ba shi da ɗabi'a mai kyau kuma, amma san ba shi da labarin irin munanan halayen Gazi domin babu mai iya faɗa masa. Kowa tsoron Gazi da mahaifiyarsa Asiya yake. Cikin sauri kyakkyawar bafulatanan matashiyar budurwa da ba za ta haure shekaru 13 ba a wancan lokacin ta dakatar da matar da take ba su labarin tun bayan ƙarasowarsu garin, domin gudun hijira suka yi suna neman gidan sarki don a taimaka musu, ita da mahaifiyarta da mahaifinta da yayyinta da ƙannenta. Dakatawa, meye dalilinki na ba mu wannan labarin? Ta faɗa cikin dakushasshiyar hausarta da sai da ta yi da gaske sannan ta iya faɗo ta. Matar ta yi murmushi tana cewa, na faɗa muku wannan labarin ne saboda ku san ina ne inda kuke a halin yanzu. Gari ne da yake cike fal da baƙin zalunci, kuma ganin ke kyakkyawa ce da kyanki yake da matuƙar ɗaukar hankali ya saka na faɗa muku saboda ku yi taka tsantsan. Ta faɗa tare da yin gaba abinta. Suka bi ta da kallon mamaki gaba ɗaya. Da ƙyar dai suka samu aka nuna musu gidan sarkin garin. Aikuwa ko da suka ƙarasa suka yi masa bayanin zuwan su garin gudun hijira da bashi labarin irin ta'asar da 'yan ta'adda suka yi musu a rigayensu sosai. Mai martaba da mutanensa suka tausaya musu. Nan ba da ɓata lokaci ba mai martaba ya saka aka ba su ɓangare na musamman cikin masarautar. Abin da ya ba kowa mamaki kenan. A lokacin da hakan ta kasance, Gazi baya garin kwata-kwata. Satin su biyu a garin suna zaune a masarautar cikin kwanciyar hankali. A tunaninsu shikenan duk wani tashin hankali ya kau tunda sun sama musu matsuguni da muhalli mai kyau kuma cikin masarautar a killace. Kai ya sa wani mai ƙwarar kwanan ne ya shigo mini sashi na? Babu mahalukin da ya isa ya shigo bai fita da rauni ba. A yadda farin kyakkyawan matashiyar saurayin mai kyan ɗan maciji, kai da ka gansa zaka ga a riƙaƙƙen jan wuya kuma mugun tantiri, yayi magana cikin layi da alama a make yake, baya a cikin hayyacinsa. Sai da yan hanjin cikin Aspiya suka kada domin wanke-wanke take ya shigo killataccen sashen, kuma da alama bai lura da ita ba. Gaba ɗaya a jikinta babu inda baya rawa saboda tsoro. Nan da nan labarin da wannan matar da suka gamu da ita ta ba su ya fara mata yawo a kwanyarta. Sam ta gaza motsi balle har ta gudu. Gashi wurin sako ne, tana daga ciki shi yana bakin wurin. Yayi bake bake, gashi katon gaske kamar bijimin sa. Iye tsuntsu daga sama gashashe, yarinya da alama baka kaddara ki ce ta kawo ki nan, babu shakka yau zan kwashi gara. Cikin layi da alama ya fara fita ma daga hayyacinsa yake maganar yayin da yake tunkarar ta gadan-gadan, tana ja da baya da kurma ihu tana ƙoƙarin rugawa da gudu domin ceton kanta daga gare shi. Yayi saurin fusgota ta yo baya, hakan yayi sanadiyar barkewar rigar jikinta gaba ɗaya. Nan take dukiyar fulanin ta ya bayyana, abin da suka kuma tsokalo masa ido kenan. Cikin zafin nama yayi karasa tana kare kirjinta, ya kifa mata wani bahagon mari yayi ya sanadiyar.
Ɗaukewar jinta da ganinta gaba ɗaya na wucin gadi, kuma gefen bakinta ya fashe. Ta ƙara kurma wani azababban ihun na wahala a karo na biyu. Cikin zafin nama ya kuma kifa mata mahaukatan maruka sun fi biyar gefe da gefenta, sannan ya saka hannunsa ya rufe bakinta da ƙarfin gaske don mugunta, sannan ya fara kicikicin raba ta da kayan jikinta. A wannan lokaci baiwar Allah Aspiya tana ji tana gani wannan baƙin mugu ya keta alfarmarta cikin tsananin zalunci da mugunta, babu ko ɗigon imani ya yi mata kacca-kacca, bai duba wani hali take ciki ba da yarintarta, ya sa kai ya yi gaba abinsa. Bayan ya gama yi mata cin mutuncin gwanin ban tausayi, wa iyazu billah, a lokacin ko ɗaga ɗan yatsarta ba ta iya yi domin ta suma ta fi sau 50 tana farfadowa dan kanta saboda tsananin azaba. Cikin wannan mummunan hali mahaifiyarta ta zo ta same ta, ai kuwa a take wurin ta yanke jiki ta faɗi sumammiya. Bayan gano ainihin abin da ya faru da Aspiya, iyayenta sun yi kuka sosai da baƙin ciki na wannan baƙin tabo da Gazi ya yi ma ɗiyarsu, sai dai gudun abin da zai ji ya dawo yasa suka ɓoye zancen, suka fawwala wa Allah komai. Sai dai fafur ɗaya daga cikin yayyen Aspiya ya ƙi amincewa da wannan baƙin zaluncin da aka yi ma ƙanwar tasa. Yana hawaye, Aspiya tana turjewa tana hawaye da kuka, haka ma iyayensu, amma bai damu ba. Haka ya janyo Aspiya tun daga sashen da suke zaune har zuwa tsakiyar fadar Sarki Muhammad Ra'is. Aka yi sa'a kuma wanda aka zo domin sa yana hakimce cikin fadar kamar bai aikata komai ba a jiya da maraice. Ba tare da ɓata lokaci ba ya yi ma sarki bayanin abin da Gazi ya yi wa ƙanwarsa. Ran mai martaba ya ɓaci sosai, don kuwa ko musawa Gazi bai yi ba, a tunaninsa ai mahaifin nasa sarki zai goya bayansa kamar ko da yaushe. Sai dai a wannan karan abin da mai martaba ya yi ya matuƙar ba wa kowa mamaki, domin kuwa bayan tabbatar da gaskiya akan zancen, wasu daga cikin ɗirka-ɗirkan fadawansa majiya ƙarfi ya ba umarni suka kama Gazi suka fitar da shi daga cikin fadar, domin mai martaba cewa za a yanke masa mummunan hukunci kuma dole ya auri Aspiya sosai. Iyayen Aspiya suka yi farin ciki da hakan ta kasance, domin a ganin su gobarar titi ne a Jos. Ya ta samu guri, ko ba komai za su haɗa jini da masarautar. Suna gab da fita da shi daga cikin fadar ya fakaici idansu ya kubce daga riƙon da suka yi masa. Kafin su yi wani yunƙuri, cikin zafin nama ya ƙarasa tsakiyar fadar saitin wurin da wasu kaifafan takobai suke, ya zaro ɗaya gadan-gadan ya nufi Aspiya domin hallaka ta, domin a ganinsa saboda wannan ƙasƙantacciyar baiwar mara galihu da ya yi ma fyaɗe mai martaba ya saka aka ci mutuncinsa haka. Iya ƙarfinsa ya dage sai ya kai mata sara. Ai kuwa yayan ya yi saurin tura ta gefe ta faɗi, wannan kifaffiyar takobin da ke hannun Gazi ta same shi a tsakiyar kansa. Nan da nan ya faɗi yana zubar da jini kamar an buɗe famfo. Ko kafin a yi wani yunƙuri tuni rai ya yi halinsa. Wannan abu da ya faru ne ya kuma hasala mai martaba ganin ɗansa na cikinsa ya yi kisan kai a gabansa. Ai kuwa cikin zafin rai a ranar ya yankewa Gazi hukuncin kisa bayan kwanaki 3 da za a ɗauka ana gana masa mummunar azaba, yayin da ya saka Aspiya da ko motsin kirki bata iya yi aka kai ta cikin masarautar wurin uwar gida Fulani Bilkisu. Iyayenta kuwa sosai suke kuka kuma sun yi nadama na bayyana wannan lamari, gashi a banza sun rasa babban ɗansu. Ita ma Aspiya rai a hannun Allah. Kwanakin Aspiya 2 a ɓangaren Fulani Bilkisu tana kula da ita yadda ya kamata. A ranar ne kuma wata baƙar ƙaddara ta faru cikin rayuwar Aspiya, ta rasa kowa nata, iyayenta, ƙannenta, yayyinta gaba ɗayansu, sakamakon gobara da ta tashi a sashen da suke ba tare da sanin su ba, domin cikin dare wannan lamari ya kasance. Washe gari na ranar kuma aka yi ma Gazi hukuncin da aka yanke masa na rataya. Bayan ta haihu ba a fi watanni 2 da faruwar hakan ba, a lokacin ne kuma ciki ya bayyana a jikin Aspiya. Bata gama farfadowa daga rasa gaba ɗaya danginta da ta yi ba zuwa lokacin gaba ɗaya rayuwarta ta koma yi ne a ɓangaren Fulani Bilkisu, domin ita da mai martaba sun zame mata iyaye da ta rasa. Sai dai bayyanar mummunan labari a gare ta ba ƙaramin tayar mata da hankali ba. Ta ci kuka sosai kamar ranta zai fita, sanin cewa cikin da ke jikinta ta hanyar keta alfarmarta aka samu, kuma uban cikin baya duniyar, yayi kaskantacciyar mutuwa sanadiyar mummunan halayensa. Ita kuwa mene za ta faɗa wa abin da ke cikin nata bayan ta haife shi? Duk yadda Aspiya ta so ganin wannan ciki na jikinta ya fita ba tare da kowa ya sani ba, a biya cicira, domin tana ji tana gani cikin yake ƙara girma na ban mamaki a Kullum har ta shiga watan haihuwa. A lokacin ba ƙaramin azaba da wahala ta sha ba kafin ta haifi cikin nan, domin sumanta ya fi 50 tana farfadowa dan kanta. Daga ƙarshe dai cikin ƙudurar Allah ta haifo 'yan biyu duka mata, sai dai ɗaya ta zo duniya kafafunta ba ta iya tafiya da su sam, kuma likitoci sun tabbatar wurin haihuwarta ne ta samu wannan matsalar. Ba a gane matsalar ba ma sai da suka fara girma suka kai minzalin tafiya. Hamra da Amra shine sunayen da mai martaba da kansa ya laƙaba musu, kuma aka ci gaba da ba su kulawa da ya dace. Yara kyawawa da su, kowa tausayin su yake ji, musamman idan aka tuna da hanyar da suka zo duniya. Sai dai an ajiye hakan a matsayin shine tasu kaddara daga su har mahaifiyar tasu. Shekarun yaran uku a duniya, mai martaba ya yanke wani hukunci da ya ba kowa mamaki. Hukuncin kuwa shine aurawa yaransa Junaid baiwar Allah Asfiya da yayi ne bayan sanin cewa shi Junaid din bai taba aure ba. Wannan abu ba ƙaramin farin ciki ya saka wasu ba, yayin da wasu suke ganin ba a yi ma Junaid adalci ba, musamman da ya kasance Nawas kirikiri ya nuna yana son Asfiya, shi da yake da mata, amma mai martaba bai bashi ita ba, ya ba Junaid yaron Bilkisu. Kasancewar gaba ɗaya yaran Fulani Bilkisu sun taso ne cikin tarbiyya da kuma biyayya ga na gaba da su, musamman ma mahaifinsu mai martaba. Wannan dalilin ne ya saka Junaid bai yi musu ba sam akan wannan hukunci da mai martaba ya yi. Bayan ɗaura auren satuka biyu, ya ɗauki Asfiya yaranta suka koma babban birnin tarayya da zama, domin a can ne ya fi gudanar da rabin rayuwarsa, kasancewarsa alkali ne. Shi can Abuja suka ci gaba da rayuwarsu, yana riƙe da Hamra da Amra tsakani da Allah tamkar shi ne real mahaifinsu. Bai taɓa yi musu ko da kallo a matsayin shi ba mahaifinsu ba. Kuma tsawon waɗannan shekaru Asfiya bata taɓa haihuwa ba tare da George Junaid Muhammad Ra'is, kuma bai taɓa nuna damuwa akan hakan ba, domin a ganin sa lokaci ne bai yi ba, kuma Allah bai manta da su ba, bai ma taɓa tunanin ƙara aure ba. Haka suka kasance a taƙaice. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanta muku wannan littafi mai suna Tsantsar So.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta.